Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishi ko butulci, kashi na 27. To a can gida na Habibu kuwa kullum cikin walwala yake tare da farin ciki. Rayuwarsa yake yi shi da ma'aikatansa masu yi masa aikace-aikacen gida, wato masu gadi da mata masu girke-girken abincin sadaka, da masu shara da yankan fulawa da ban ruwa. Yadda yake rayuwa da su za ka ɗauka su ɗin ahalinsa ne, saboda kirkinsa ko aiki suka tashi ba su fiye tafiya a kan lokaci ba sai sun zauna zaman hira da shi. Zuwa yanzu kuma Kulwa da ta ga cewar ruwa ya ƙare wa ɗan kada, da haka ta murmure daga 'yan ciwo-ciwon ƙuncinta ta yi tuban dole ta koma ga Allah. Duk yadda ta yi ta nemi hanyar gudu daga gidan hakan ya gagara, saboda yadda Habibu ya saka mata ido duk inda ta yi masu aiki idan suna kanta. Ga kuma Nafisa da ke tare da ita a koda yaushe, kwana tare, yini tare, da haka ta rasa wata ƙofa da za ta iya yin motsi na sirri ba tare da wani ya sani ba. Kulwa ta so gujewa yayanta da salon dabarunta na bariki, da haka ta ƙudurci aniyar guduwa daga gidan, sai dai duk wata hanya da ta bi sai hakan ta ya kasa cimma ruwa. Dole daga ƙarshe da ta guduwa daga gidan ba mai yiwuwa ba ne, ta haƙura ta dangana ta rungumi sabuwar rayuwarta ta cikin aminci da yayan nata ya bata. Sai dai yanzu yadda Kulwa ta ga mummunan sakamakon da ta samu na bariki, abin bai zo mata da daɗi ba. Hakan ya sa ta gane lalle bariki ba abin yi ba ne, har ma take yi wa wasu ƙawayenta nasiha a kan su bari tun suna da 'yar mamora jikinsu. Baya ga cutar ƙanjamau da Kulwa ke ɗauke da ita, a yanzu Kulwa yawo take da guntulalliyar ƙafa wacce aka saka mata ta bature. Tun bayan wannan ƙonewa da Kulwa ta yi a ƙafa, bayan yi mata duk wani ƙoƙari na likitoci, amma abu ya gagara saboda mayamayan bulitin da suka kashe ƙafar ya sa ta kasa ɗaukar kowane magani, ta kuma kasa ɗaukan ɗinki da duk wani treatment da ya kamata a ce an yi. Hakan kuma ya sa jijiyoyin ƙafar su ma suka lalace, da ƙarshe babu wani zaɓi, dole sai na yanke ƙafar. Da haka aka yanke ƙafar aka yi mata dashen ta bature. Bayan wannan mummunan sakamako da Kulwa ta gani, ta shiga ƙunci da damuwa a rayuwa cikin nadama mara amfani, wacce ba ta yi nadamar a lokacin da ya kamata a ce ta yi ba, wacce ta rasa inda za ta tsoma ranta. Kulwa ta kwammaci mutuwa a kan wannan juyi na rayuwa da ta samu. Sai dai Safina ba ƙaramar rawa ta taka a kanta ba wajen lallashi da nasiha a kan ta yi haƙuri ta fawwala wa Allah, kuma ta tsarkake niyyar tubanta da ta yi, ta miƙa lamarinta gare shi. Tabbas idan ta yi haka zai sa Allah ya dubi tubanta da nadamarta ya kawo mata wata rayuwar, tare da lallashinta da haska mata cewar lallai ita abin ma ya zo mata da sauƙi da Allah ya sa yayanta mai dukiya ne kuma ya tsaya a kanta. Domin kuwa inda a ce yau da talaucin iyayenta ne, to da abin ya yi mata munin da ido ba zai so gani ba, domin za ta rasa kuɗin da za a yi mata magani, bare a yi mata aiki, bare cimakar da za ta samu ta ci, ta zauna cikin ni'ima. Safina ita ta kasance da Kulwa a kowace kaɗawar iska, ta zama hadimarta mai kula da ita. Sai dai Safina da farko ta mayar da hankali ne akan Kulwa saboda gyara ita mata ta miyar, domin ita zuwan Kulwa gidan ba ƙaramar nasara ba ce a wajenta, wacce ta sauya mata matsayi daga 'yar girki a farfajiyar gida zuwa cikin gida. Don kuwa yanzu Safina ba ta da shamaki na shiga ko'ina a gidan. Hakan ya sa take ganin duk lokacin da Kulwa ta bar gidan to samunta zai yi ƙasa kuma ta koma cikin masu girki. Da haka ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta kwantarwa da Kulwa hankali, ta nutsu, ta karɓi sauyin rayuwa da sabuwar rayuwar aminci da yayanta Alhaji Habibu ke ƙoƙarin bata.
Domin ta san cewa barin Kulwa daga gidan totonin asirinta ne. To amma daga baya yanayin shaƙuwar da ta shiga tsakaninsu, wanda ya sa kowace a cikinsu ta san labarin kowa, don kowa a ɓangarenta ta tata kalar rashin mutunci a rayuwa, don ita ba Safina ba baya ba, ta ɗana bariki a cikin zawarci, amma ko hanyar Kulwa ba ta hau ba bare ta kai ta, domin kuwa Kulwa ta dame Safina a bariki ta shanye. Da haka Safina sai ta dawo tana jin tausayin Kulwa sosai, musamman yadda Habibu ke mata fatan shiryuwa ta dawo ta ƙwarai. Wannan kenan. To shi kuwa nasa ɓangaren Khalil, wato saurayin Murja, zuwa yanzu ya kasa samun nutsuwa cikin ruhinsa da kan fuskarsa saboda yadda yake faman jerawa Murja kira a waya ba ta ɗauka. Ga tarin saƙonni da ya tura mata amma babu reply. Lokaci ɗaya komai ya sauya a cikin soyayyarsu, ya kasa samunta, ya kasa cin muryarta, ya kasa ganinta, ba saƙo, ba kira, ba ɗan aiki a tsakaninsu. Ko da ya je gida neman ta kuma sai kuwa Umma ta ce ba ta nan. Washe gari haka ya sake komawa, da ƙarshe dai Umma da kanta ta fito ta kira shi tana faɗin, Khalil, ina so ka sanya wa ranka haƙuri, ka haƙura da Murja, domin kuwa Allah bai ƙaddara haɗinku ba. Murja na yi mata miji. Ai wannan kalamai na Umma da suka yi suka sauka a cikin ƙwaƙwalwar Khalil, jiya kamar an watsa masa wuta. Ya ji su babu tsammani, gaban sai yanki ya yi mummunar faɗuwa. Jiri har yana neman ɗaukansa saboda tashin hankalin da ya yanko masa babu shiri. Cikin firgici Khalil ya ce, Umma ni ne fa, ba ki gane ni ba ne? Me kike faɗa haka Umma? Khalil ya rasa tsayayyar tambayar da zai iya yi wa Umma bayan da ya tabbatar da cewar wannan abu a zahiri yake faruwa ba a mafarki ba. Umma ta ce, Kaga Khalil, ai da ba a baka ita ba, kawai na bar ku ku yi soyayya ne. Menene kuma bayan ba alƙawari ne aka yi maka a kanta ba, ko an yi maka alƙawarin za ka aure ta? Khalil cikin wata dashashshiyar murya babu ƙwari ya haɗa hannuwa biyu cikin yanayin roƙo yana faɗin, Don Allah Umma ki haƙuri, kada ki yi mana haka, ni da Murja muna son junanmu, kuma za mu iya rayuwa tare a kowane mataki. Kada ku raba mu, Umma kada ku yi haka. Ganin lamarin na Khalil na neman zama babba, yadda ya zagi yana roƙon Umma, da haka ta koma cikin gida tana faɗin, ita ma ta yi ta gaji kuma har ta haƙura don dole, bare kuma kai, ka je ka nemi wata ka aura, kai ka jini da yaro, wai kar a raba ku, ko da can wa ya haɗa ku, kuna can kuna soyayya ku ta shirme, wace za ka aure ta? Daman barku ne kawai kuke abunku. Khalil ya ɗauki sama da minti 30 a ƙofar gidan su Murja a cake, a inda Umma ta bar shi ya kasa motsawa ko da tafiya ta inci ɗaya ne, ya rasa ta inda zai iya sarrafa yanayinsa da zuciyarsa ke ciki. Abin da kawai yake hangowa shine ta wace hanya zai iya bi ya yi rayuwa ba tare da Murja ba. A fili ya furta, kai, ina, ba zai yiwu ba wallahi, ƙarya ne, ba wanda ya isa ya raba ni da Murja. Duk ɗan iskan da ya ce zai aure ta sai na zama ajalinsa. Bayan nan Khalil bai zame ko ina ba sai gida, ya wuce ɗakinsa kai tsaye. Nan ma fa ya shiga jera wa Murja kira a waya amma ta ƙi ɗauka. Khalil kamar zai yi hauka. Cikin ɗakin nan ya ɗauki wancan ya watsar, ya ɗauki wancan ya jefar. Sai kuwa ya kwarara wani uban ihu mai ƙara, mai kama da kuka, wanda sai da ya dira kunnen mamansa. Da gudu mama ta ƙaraso ɗakin don ganin abin da ke faruwa. To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai kuma mun haɗu da ku a shiri na gaba. Suna ɗan Malam Babura da na rubuta Kuma nake karantawa. Ga bakin zuwa wannan tasha, sai ku yi mana subscribe, ku like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Ga masu bibiya ta a WhatsApp group da WhatsApp channel, sai ku garzaya kan YouTube ku yi sacin Babura Hausa TV domin samun dukkanin littattafan da nake karantawa. Masu sauraro, Assalamu alaikum.